Da labar mu faro rahotannin namu daga ƙasar Morocco. Kamar yadda watakila sun kwaji a labaran duniya, wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske ta afku a ƙasar, inda akalla mutane 296 ne suka mutu, wasu da dama kuma suka jikkata. Mazauna birnin Marrakesh da ke kusa da wurin da girgizar ƙasar ta yi kamari sun tsere daga gidajensu a lokacin da ta faru. Raliya Zubairu na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar da ke binciken yanayin ƙasa ta Amurka ta ce girgizar ƙasar ta yi ƙamari a wani yanki mai tsaunuka mai nisan kilomita 71 da garin Marrakesh. An kuma ji ƙarfin girgizar ƙasar a Rabat, babban birnin ƙasar, da Casablanca. Rahotanni sun ce da misalin ƙarfe 10 na dare na agogon GMT ne girgizar ƙasar ta faru. An kuma sake samun wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 4.9 bayan mintuna 19 da faruwar girgizar ƙasa ta farko. Hotunan bidiyon da ba a tabbatar ba da aka wallafa a shafin X sun nuna gine-ginen da suka lallace ko ruguje da kuma tituna cike da baraguzai. Rahotanni sun ce akwai iyalai da dama da suka makale a cikin baraguzan gine-ginen da suka ruguje. Kuma girgizar ƙasar ta lalata wasu sassan Medina, wanda wani wuri ne da Hukumar Ilimi da Raya Al'adun Gargajiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, ta bayyana a matsayin wurin tarihi. Asibitoci na ci gaba da samun ƙaruwa a yau mutanen da suka jikkata. Mahukunta sun yi kira ga mazauna yankin da su kawo ɗaukin jini. Rahotanni sun ce mazauna yankin Marrakesh sun yanke shawarar fita daga gidajensu saboda fargabar sake samun wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske. Ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ta ce an samu asarar rayuka a Marrakesh da garuruwa da dama da ke kudancin ƙasar. Ta ce adadin waɗanda suka rasa rayukansu ya kai 296, yayin da 153 suka jikkata. Sai dai ana fargaba cewa adadin zai iya ƙaruwa saboda wurin da girgizar ƙasa ta yi ƙamari sosai wuri ne mai wahalar zuwa. A don haka zai ɗauki lokaci kafin a tantance adadin mutanen da al'amarin ya rutsa da su.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.